Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Jama'a, yau zan nuna muku yadda za ku yi ku buɗe LBank. LBank wani exchanger ne wanda aka yi listing na CoinEx a cikinta. Za ka je cikin Play Store ne ka yi searching na LBank, zai fito ma da shi, sai ka gani. Zai fito ma da shi kamar haka. In ka zo Play Store ka sa LBank, kun gani? To, ga shi nan kuna ganin shi, ga icon nashi. In ka sa LBank zai ciro ma shi kamar haka. Sai ka yi downloading nashi domin ka sauke. Bayan ka sauke, sai ka je ka shiga cikin application ɗin domin ka yi register. A wannan yanzu haka kun ga mun shiga cikin application. In ka shigo, za ka taɓa wajen login/register nan, gashi nan a sama. To, in ka taɓa wajen, zai ciro ma waje kamar haka. Bayan ya ciro ma, sai ka zo ka ƙara taɓa wajen nan in again. Za ka taɓa kan hoton nan. Yauwa. Yanzu haka yana, in har ka taɓa buɗewa za ka buɗe, to ta haka za ka buɗe. Amma idan ba ka taɓa buɗewa ba, za ka zo ka taɓa wajen nan register nan. In ka taɓa register zai buɗe, yauwa. Bayan ya buɗe, zai tambaye ka idan da number waya za ka buɗe ko da email. Idan da email ɗinka ne, sai ka zo ka taɓa kan email, gashi nan a nan. Sai ka taɓa, sai ka sa email ɗin da za ka sa. Kamar yanzu bari mu sa kuma. Bayan ka taɓa next, ka sa email ɗinka, ka taɓa next, zai nuno ma, sai ka taɓa wajen box ɗin "I am not a robot". Za ka taɓa, sai ka taɓa captcha da suke nema. Bari mu taɓa. Yauwa. Yanzu za ka yi set sun sa password kuma an tura ma verification code. Nan za ka sa password ka ƙara yin confirming. A email ɗinka an tura ma verification code, ka zo ka sa. Sai ka zo ka sa I am not a wannan kai I have read agree, ka yi agree. Sai ka zo nan wajen ka taɓa shi domin ya buɗe ma. Sai ka sa wannan code ɗin da kuke gani a nan wajen. Wannan code ɗin da kuke gani a screen shi za ka sa a nan, sai ka taɓa register. Bari mu cire. Yauwa. Bayan ka sa, ka je ka ɗau code ka sa, shi kenan, zai nuna ma wannan naka successful, zai buɗe ma fuska kamar haka. Shi kenan. Yanzu kun ga mun shigo cikin LBank namu. In har ka san kana mining na CoinEx, to ya kamata ace ka je ka yi register da LBank. Bari yanzu muyi search na CoinEx muga. Mun ga mu sa CNX, shine CoinEx. Mun ga gashi nan ma a saman nan. Gashi nan ya fito mana. To, sai mu taɓa. Yauwa, kun ga ya buɗe. Gashi nan an gani, bari mu duba na wannan. Kun ga irin tashin da yayi, ya zo ya sauka. To, kun gani an riga da an yi listing na CoinEx a cikin nan. Ko yanzu idan ka shiga cikin LBank naka, za ka ga cikin CoinEx application naka na mining, za ka ga sun rubuta sun yi listing nashi. Za ka iya siya, za ka iya siyarwa. To, mun gode, mu haɗu da ku a wani bidiyon na gaba. Don Allah kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun bidiyo mu akan lokaci. Yauwa, na manta abu ɗaya ban gaya muku ba. Zan nuna muku wajen da za ku zo ku yi KYC na wannan naku. Idan ka zo ka taɓa wajen profile naka, saman nan wajen hoton nan da kuke gani. In ka zo ka taɓa wajen, bari mu taɓa. Yauwa, kun ga ya buɗe a inda aka zo aka sa KYC.
Nan wajen. To, KYC nan za ka zo ka taɓa. Bayan ka taɓa, bari mu jira shi ya buɗe kuga. Fara sai ka zo ka taɓa wannan kai continue nan. Sai mun gama identity document za mu fara wannan. To, nan wajen idan har kana Najeriya ya ciro ma, to shi ba sai ka taɓa shi ba nan da kuke ga. Idan kuma ba ka Najeriya, za ka iya taɓa wajen wannan domin ka canja ka zaɓi ƙasar da kake. Bayan haka kuma za ka zo za ka zaɓi ID card ɗin da za ka yi amfani da shi a cikin nan, ko passport ne ko driving license ko ID card, national ID card. To, idan national ID card ne sai ka taɓa national ID card, in ma passport ne ko driving license ko wanne dai ka taɓa. So mu za mu taɓa da national ID card za muyi, sai mu taɓa kan national ID card. Bayan mun taɓa, za mu ba shi permission domin ɗaukan wannan identity mu. Bari mu ɗauka to. Za mu ɗau gaban ID card namu ne yanzu. To, bayan ka gama ɗauka sai ka zo ka nan wajen za ka ɗauka da gaba su nuna ma ka taɓa, sai ka taɓa document is readable, ka ƙara taɓa ka ɗauka bayan ma ka ƙara taɓa document is readable, shikenan sai ka taɓa. Kana taɓa, kun ga mun taɓa yanzu. Yauwa. Yanzu yana neman mu sa ID card number mu. To, kowane ID card ka yi amfani da shi ne akwai number ID card ɗin. To, mu za mu sa NIN number mu, ID card number mu kamar haka, bari mu sa. To, bayan ka gama ka taɓa continue, zai nuna ma your information has been submitted. Yanzu za ka jira nan da ɗan minti 2 haka za su yi verify naka, sun gani. Gashi nan, nan da minti 2 za su ma verify account naka yayi KYC. To, mun gode jama'a, mu haɗu da ku a wani bidiyon na gaba.